Babban Sufeton 'Yan Sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya sanar da kamen mutane tara waɗanda ke da hannu a kisan jami'an 'yan sanda a yankin Ughelli na jihar Delta. Babban Sufeton 'Yan Sanda ya bayyana hakan ne yayin taron hukumar gudanarwar rundunar. Ya ƙara da cewar waɗanda aka kama na taimakawa rundunar da bayanan da za su kai ga kama mutanen da ke da hannu a kisan. A ranar 23 ga watan Fabrairun da ya gabata ne aka hallaka jami'an 'yan sanda shida a dajin Ohoro da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Arewa a jihar Delta. Kisan na zuwa ne a daidai lokacin da aka hallaka hafsoshin sojoji 17 a jihar ta Delta mai arzikin man fetur. An hallaka sojojin ne a yayin da suke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙauyen Okoma da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu, a wani al'amari da ya janyo Allah wadai a faɗin Najeriya. A yayin jana'izar sojojin a makon da ya gabata, hukumomin tsaro sun sha alwashin hukunta waɗanda suka kitsa harin, tare da jaddada cewar hakan ba zai hana su cimma burinsu na fatattakar ɓata gari daga faɗin Najeriya ba.